Kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ne nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu zai duba batun matatar man Dangote da ta yi ikirarin cewa daga nan zuwa makonni 4 zuwa 5 ƙasar Najeriya ba za ta ƙara siyan mai ko da ɗigon lita guda ba. Har ila yau shirin namu zai duba batun ƙungiyar Serap wanda ta yi ƙarar gwamnoni da ministan babban birnin tarayya bisa wato zargin almundahana da kuɗaɗe ko kuma neman ba'asi game da yadda suka kashe wasu kuɗaɗen. Yau shirin namu ya samu baƙuncin Malam Ismail Usman Bello, malami a jami'ar jihar Bauchi a sashen nazari da tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu cikin wannan tattauna. Idan lokaci kuma ya ba mu dama, za mu duba cikin jihar Plateau, musamman game da batutuwan da suka shafi kasuwanci a jihar da halin da aka tsinci kai a yanzu. Da farko bari mu fara da ita matatar kamfanin Dangote. A ranar Juma'a shi shugaban kamfanin Dangote a wani taro na wato masu kamfaninnika na Afirka wanda ya gudana a ƙasar Rwanda ya bayyana cewa daga nan zuwa watan Yuni, wato makonni 4 zuwa 5, ƙasar Najeriya ba za ta ƙara siyan ko da ɗigon litan fetur daga wata ƙasa ba. Me za ka iya cewa game da wannan batu na kamfanin Dangote?
To dangane da abin da shi wato shugaban kamfanin Dangote, wato shi wato Alhaji Aliko Dangote ya yi, da irin jawaban da ya yi, da irin nazarin da muka akan batutuwan da ya yi, da kuma yadda abin da muka gani cikin shekaru 8 na baya yadda ake samar da mai da yake raba shi a Najeriya, babu shakka muna masa fatan alheri. Sai dai in za mu yi bayani batutuwansa, an yi buri da yawa wanda muna masa fatan alheri da Allah ya sa mu yi nasarar wato samun man da za mu zama mun dogara da samunsa cikin ƙasa ba sai mun kawo daga ƙasashen waje ba. Amma ni har yanzu ina da cikakken shakku akan yiwuwar wannan abun, saboda alƙaluman da na lura da su da kuma irin bayanan da ya a gurin masu ƙarfi wanda suna buƙatan hujjoji. Saboda da yau zai ce a buɗe a fara sai da mai misali, ana lura da capacity ko production ɗin man da kuma ɗanyen man an same shi da kuma abin da zai iya samarwa a kowane rana. Kamar da kika sani, kafin a cire tallafin mai, Najeriya ta sha wahala sosai, tana ganin cewa tallafin mai ma ya hana ta ci gaba saboda nauyin ko kuma yawan man da muke sha, wanda an yi hasashen cewa a kowane rana ana shan wato litan fetur lita wajen miliyan 60 zuwa 65. Wanda a yau a bayanin da suka yi a can kuma ana ganin wai yanzu litan mai ana neman wajen litan fetur miliyan wato biliyan 1 ne, miliyan 1000 a rana ɗaya, banda na diesel da sauransu. A jawaban da shi a shugaban kamfanin Dangoten ya yi, ya bayyana cewa man ma zai wadatar da duka ma wato yammacin Afirka, sannan za a iya makaman diesel ma har za a iya kai shi ma Central Africa da makamantansu. Ba mu san wasu alƙaluma suka dogara da su ba. Idan aka kalli Najeriya inda muke buƙatar mai kamar lita miliyan 60 a rana, to abin da suke buƙata na gangan mai su tace a rana ɗaya su samu litan mai miliyan 60. Abin da ake so a gane shine shi litan mai, ɗanyen mai, crude oil, in aka tace shi a ciki ana samun, a masana injiniyan mai suna akan iya samun lita 74 da 5. Ma'ana ana neman lita miliyan 60 na dama, kullum sai kamfanin Dangote ta tace gangan mai 350,000 sannan ta samu lita miliyan 60. Kin ga idan ana neman lita miliyan 1000 na Najeriya tana buƙatan ta tace a kullum kenan, per day ba per week ba, ba per month ba, na sati ko na kullum, tana neman wato kusan gangan mai 600,000 ko 500,000 da wani abu, sannan ta samu litan fetur miliyan 1. Tun da gangan mai yana zama lita 170 ne, a ciki akwai gas, a ciki akwai kananzir a ciki. To muna lura da Wanda yake cewa ba za a kawo ko lita ɗaya ba.
Ko ɗigon lita wato na tataccen tunda in ban manta ba a makon da ya gabata kamfanin Dangoten ya yi batun shigo da shi ɗanyen man daga ƙasar Amurka.
La lita Eh to, idan kika kalla importation ma na crude oil, yana nuna miki a fili cewa Najeriya ba ta iya bashi ɗanyen man fetur ba isasshe. To in kuma zai ɗauko ne daga Amerika yadda ya faɗa. Akwai ran da a watannin baya ya yi nazarin cewa idan za a kawo mai daga ƙasar Amerika, ana lura da cewa akwai bambancin kusan dala 4, 5 a kowanne saboda sauƙin sufuri daga Amerika zuwa Najeriya, wanda ya fiye dinga shan wahala na nemo mai daga cikin ƙasa Najeriya. Daga nan ya nuna miki akwai babban damuwa, fundamental problem na kasuwanci.
Malam Ismail, kana nufin wanda zai shigo daga ƙasar Amurka ya fi wanda zai siya a nan sauƙi?
Eh, ai yayi nazari, mun bi alƙaluman. Idan aka faɗi wannan ba zai gaya mana magana kawai mu dinga binta muna yadda kamar siyasa ba. Ai kamar da nake gaya miki da ya ce za a samar da mai. Da wani kuzari ne kamfanin zai tashi har ya ba da lita miliyan 1000 a kowane rana? Gangan man ma yaushe za a sauke, yaushe za a production? Kin gane a kuɗi za ka yi kashe kuɗi yau, amma ƙirƙiro abu ya samu kamar noma, kiwo, sarrafa ɗanyen mai da makamantansu abu ne, process ne wanda dole a bi shi sannan a samar da man. To yanzu man na ƙasa ne da za a fara sarrafa shi.
Eh to, tunda sun ce za su fara shigowa kuma sun fara kawo ɗanya, ta yiwu suna nan da tanaji, sun yi wa'innan manyan tanade-tanaden, domin a jawabin nasa ma ya ce kamar man jirgi gaba ɗaya yankin nahiyar Afirka ma kamfanin shi zai wadatar da su.
Wannan maganan da aka faɗa shi na gaya miki haka ya faɗa. Amma ai da ke ina ji da a nan ne muke shari tun January. To mu tun lokacin da ma aka buɗe refinery muke ta wannan hasashen, saboda akwai sweep magana wanda za a faɗe shi ne kawai. Eh, fata ne. Akwai kuma abin da yake is realistic, yayi kama da wanda hankali zai ɗauka. Lokacin da aka buɗe ai tun kafin, wato tun bara kamar yanzu aka ce an buɗe wannan refinery, aka ba mu hope na wata ɗaya, wata biyu.
Wanda da dama muna tunanin cewa
Wanda daga baya kusan Christmas ake ce mana an kawo jirgin ruwan farko, an kawo jirgin ruwa na biyu, kwanaki ne ke ɗaukawa aka ce ma vessel ɗin, wato jirgin da zai ɗauko mai na daga cikin ƙasa ma sai da aka aro shi. Kin ga magana ne da in za mu yi magana na gaskiya ba za mu ɗauko shi muna in dai wannan bayanin ya shiga ya sa mana wasuwasi. Kuma da aka zo tacewan sai aka fara cewa za a sayar, an saka ana kan lissafi da ba da ƙa'ida neman approval daga NNPC bayan tuntuni kayan na ƙaranci. Idan kayan na ƙaranci, duk wani manajan da ya san aikin da yake yi, shi fetur quantities, ma'ana abin da ake gani ne, ba kamar wutar lantarki ba.
Ana ganin kiman adadinsa.
Ana ganin quantities ɗinsa. Sai aka ce miki an ɓoye an kawo jirgin ruwa gangan mai miliyan 1 wanda muna buƙatan wato na kwana 3 ne ba. In za a amfani da capacity Dangoten yadda aka ce shi ya fi shi ne fi duk girma a Afirka. In maganan ya tabbata, sannan kuma ya zama a ƙasar Turai refinery mu ya fi, mu haɗa maganan na gaskiya da possibility abin da aka faɗa. Kin gane ko? Idan haka ne mun yadda zai iya tace wannan. To ya aka yi aka kawo masa kayan da bai fiye tace shi a kwana 3 ba kuma ake ta celebrating? To wannan jirgi shidan da aka kawo duka gangan mai miliyan 6, dukan aka buga shi kayan kwana nawa ne? Ki mai da shi shida sau uku, kwana 18 ne a capacity da muke buƙata a Najeriya. Saboda haka gara a ce mana an kawo jirage miliyan 10, miliyan abu wanda mun sani a duk rana ɗaya ya tace gangan mai a 350,000. Kin ga kwana 3 miliyan 1 ya ƙare. Wato a wata ana buƙatan a kawo abin da zai kai wato miliyan 10.
miliyan 10.
In bai kai wannan miliyan ba yana working under capacity ne. Wanda iya kuma a tattalin arziki iya yi capacity sai zama rabi. To cost of production, ma'ana farashi mai zai karu. To a can ɓangaren da ya ce zai ɗauko man daga ƙasar waje, ai da dala zai kawo. Mu kuma dala ba ta tsaya daidai ba. To a bar shi ma ya tsaya daidai, yana da wani hanyar da zai samu kuɗi tunda yana da connection da manyan masu kuɗin duniya wanda zai shiga wani club su ba shi kuɗi saboda ya kawo, saboda akwai riba a gaba misali. To idan ma akwai, a wani farashi ne zai ɗauko dalan? A wani farashi ne zai ɗauko crude ɗin dan da dala za a yi magana? To wannan dala ɗin a can ya ce akwai bambanci tsakanin crude oil ɗin Najeriya da kuma na Amurka dala 4, wanda kuma gaskiya ne sauƙin dala 4 da sai na Najeriya da sauƙi gara ya ɗauko wannan dinga riban dala 2.
Da na ƙasar Amurka. Akan kowanne ne, akan adadin yaya ne bambancin dala 4n?
Dala duka barrel ɗaya fa barrel ne.
Akan ganga ɗaya.
Eh, duka cinikinsu a ganga ɗaya ne. Duk barrel ɗaya da ya ɗauko a can, ya ɗauko barrel miliyan 1 daga Amerika.
Akwai wato dala miliyan 4.
Akwai bambancin Dala miliyan 4. To, dala miliyan 4 kuwa ka mai da shi naira ko a dubu ɗaya ɗaya ne, biliyan nawa? Kin ga kuɗin ya tafi.
Za ka sallam.
Za ka sallame a ai ya wuce yadda kuɗin mu ne ya lalace zama naira. To amma ki gane lita ɗin yana yado shi, in suka zo zai iya yin litan a same shi a ₦500 a rabin dala. Shine matsala. Misali mu yi shi a mu ba injiniyoyi ba, sai aka ce a Najeriya yana ya kauce ma wato dala 4 ne. Ma'ana ana sai da gangan mai dala 80 a Najeriya, sai aka sayar da shi a Amerika dala 76. To idan abin da muke lura da shi shine idan aka kawo shi a farashin mai sai ya tace abin da zai tace cost of production a naira kuma ana saboda muna cikin Nigerian economy Dai saboda darajar lira sai ya sake kashe kaman wannan kuɗin, ma'ana dala 80 ko 76 zai yi shi sau biyu ne ya samu wannan tacewan cost din saboda lalacewar naira, saboda ɗaya na cika ɗaya ne, they are complementary.
Wato kuɗin da za a kashe wajen sarrafa shi.
Kin gane abin da ke nufi?
Ina gane, ɗaya ne yake tallafa ma ɗaya.
Saboda Yana lura da riba ne, nan kuma ana lura da production ne. Production din kuma dan Najeriya ne zai yi da turawan da suka zo. To wannan saukin dala 4n idan akwai structural problem na Najeriya a nan, iya wanda iya yi shi bai capacity bai cika ba, kamar mai mota ne yana neman fasinja mutum 10 ya ɗauki mutum shida, farashin ya karu, dole ya biya dai kuɗin motan gaba ɗaya.
Wasu ma su ne a fasinjan za a sa su kakkara.
Suka kara.
Na,
Ai shine ai muna nuna maka average cost ne. Second, na biyu kuma mu lura da ainihin structure a Nigeria economy din. Shin idan aka sai da shi a Lagos da zai samu? Domin a kwana wata ɗayan da ya san ne ya zama kaman buri aka yi. In aka ce zuwa wata 4 production din shi yake stimulating in import din. A'a, sai ya zama cewa an faɗi abu ne, in kin kalli abun yawansa kawai da capacity kamfanin kafin a yi a gyara, tunda tun bara ake ƙoƙarin a yi. Kuma lokacin da aka fara sayar da man ma sai aka fara cewa wai za a fara fidda diesel ne da Man jirgi.
man jirgi.
To me ya kawo dalili? Bayan a quantity din da za a fitar refined product, petrol ne ya fi yawa.
Ko suna tarawa ne saboda ko in an tashi fara ba da shi kai ya yanke.
To ai wanda To idan aka ce za a tara, me manufan shi? Security ne na tattalin arziki ko kuma me? Kuma idan aka ɓoye shi, shine ai zai riƙe riban kamfani.
Manufa in aka fara bayarwan kar a zo a ce yana yankewa, tunda su burin nasu ya zama da cewa ba za a ƙara samun yankewar man fetur ba a ƙasar nan.
To me yasa aka fara da gas? Shi kuma wanda wani hikima ne.
Saboda kamar yadda ka faɗa, wato ba a buƙatar shi da yawa kamar man fetur.
Ba a buƙatan gas ne kamar man fetur ba. In ana tata ne an fi samun man fetur a ciki, kamar 70 something liters a ciki, 169 liters, lita 169.
Amma Malam Ismail, ai ko mu irin a zahiri za mu ga an fi amfani da man fetur, tunda ko gidan mai ne sai ga famfo wajen guda nawa suna ba da man fetur, kaga guda ɗaya ne ke ba da diesel.
To amma babban mota idan ya tsaya guda ɗaya ya cinikin duka motocin. Domin akwai mai lita 3, akwai mai lita 10, akwai duk motar da suke cikin sufuri in ba nesa ba ne. Da ƙyar ki samu da yake cika full tank ɗinsa. In kuma ya cika yana cikin gari sai ya sati 2 bai dawo ba. Amma tirela ko tanka ko wani babban mota in ya tsaya ki je gurin ki ga man da zai sha.
Amma duk da haka dai duk gidajen mai kafin su sauke tankar diesel guda ɗaya sun sauke na fetur.
Haka ne, amma abin da ke nuna miki shine shi jirgin ruwa a shi jirgin babban mota idan ya tashi zai sha mai, shansa ɗaya biyu wannan layi duka. Na yadda a wani ɓangaren, a wani section ɗin kuma diesel ɗin ya fi. Don duk abubuwan su NTA su waye, MTN da makamantan manyan kamfanoni, duk wani kamfani da yake da babban inji yana amfani da diesel ne.
Duka suna amfani da diesel.
Kuma diesel ba a sayan sa kaɗan. Duk wanda ka je harka da diesel yana magana lita miliyan 1 na diesel inda za a kai shi. To in kamfanin da zai saye shi, to za ki samu aikinsa kaɗan ne. Wato in a fetur ne sai an kai lita miliyan 4 ko wani abu. Ma'ana ƙananan mashuna ne a nan. Kin gane me nake nufi?
Na fahimta.
To su siyan da za a yi, in tirela ya tashi a tashinsa ɗaya zuwa Lagos ya dawo sai ya sha lita 1,000 da wani abu. Nan kuma mota kafin ki yi tafiyan da za ki sha da ƙaramin mota ki sha lita 1,000. Gaskiya za ki ɗauki sati ne. Kin gane? Ko mai taxi ko mai mota ne mai long journey ya je ya hau mota ya je da fetur ya je ya dawo zai fahimci wannan.
Mai sana'a ma kenan.
Saboda haka ana lura da wato yawan man da demand ɗinsa, abin da ake nema. Saboda haka kuma za ki yarda da ni cewa Tirela ɗaya kayan da za ta ɗiba ma sai ta tattaro kayan ƙananan mota 20. Kamar jirgin ƙasa ne ya tashi aikinsa, shi kaɗai zai janye duk kayan manyan motocin. Haka shi ma mai diesel ya tashi tattara kayan duka wato ƙananan motocin. Saboda haka na yadda an fi neman fetur a yawan quantity na demand. But abin da nake nuna miki shine me yasa aka fara gas ɗin da yake kaɗan, wanda wancan quantity ne na cika waje. Kin gane ko? Kuma idan riba ne, shi zai fi ba da riba don turnover kamfani ke kallo. To amma muna masa fatan Allah ya bashi nasara, ya zama cewa a Najeriya wato an rage, wato ba a ma importing ɗin mai ka na wanda aka refine. Kuma matsalolin da nake kallo, kin ga sun ce ana kashe wajen tiriliyan 6 na siyan mai. Suna ganin cewa dan a Najeriya wai ana in Dangote ya fara ba da mai cikin ƙasa, a ganin su wai zai iya wato sauka yadda suke tsammani. To gejin ɗin da aka masa da dala, saboda naira mu bai da daraja.
Na'am. Wannan sai ta kawo cikas daga
Zai kawo cikas. Abu ɗaya zai taimaka ma ƙasa wajen daidaita wato farashin dala na ɗan ƙaramin lokaci idan sauran sectors suna tafiya daidai.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa a Jami'ar Jihar Bauchi. Shirin namu kuma yana duba batun matatar man Dangote da take fatan ƙasa Najeriya nan da makonni 4 zuwa 5 ta daina siyan man fetur ko da ɗigon lita guda ɗaya ne daga ƙasashen ƙetare. Har ila yau shirin namu zai duba batun ƙungiyar Serap, inda take tuhumar gwamnoni da ma wato ministan babban birnin tarayya game da yadda suka kashe wasu kuɗaɗe. Na Malam Ismail Bello, idan wannan wato batu na kamfanin duba batun taki.
Na'am. To.
Kamfanin Dangote ya yi batun cewa nan da ɗan wasu lokuta taki ma gabaki ɗaya a nahiyar Afirka kamfanin zai dinga samar da taki ma nahiyar Afirka. Yaya za ka duba wannan batu na a ce kamfanin Dangote baya ga mu Najeriya har a ce nahiyar Afirka gabaki ɗaya kamfanin ya zo ya fara ba da yana wadatar da mu da taki, wani irin ci gaba ƙasarmu za ta samu?
Gaskiya alhamdulillah, ai kamar abin da na gaya miki, muna ma wannan kamfani fatan alheri. Mu mun ƙosa ma ce da tuntuni ta fara wato sarrafa su taki da ɗanyen mai ta wadatar da ƙasa da su. Sai dai wannan bayanan a ƙasa kamar Najeriya inda rashin aikin yi da talauci ya yi yawa, muna considering cewa wato costing, wato in aka yi yaya za a yi aikin, sannan kuma ya zama me price ɗin, wato farashin sai da kayan a cikin kasuwa. Taki ya yi tsada sosai. Kuma Majalisar Taki ta Najeriya, wanda ya kamata ce shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi su ya kamata su zauna, ba wai su ɗora ma wato kamfanin ɗan kasuwa, wato kaman wato kamfanin Dangote akan shi ne zai samar da wannan taki. Ya samar da taki, shi kasuwa ya buɗe kuma kayan sayarwa ne. Kuma ya yi kyau a ce daga Najeriya muna sarrafa takinmu, muna kuma ya ishe mu a cikin ƙasa za mu fitar. Irin yadda aka yi bayani akan na fetur da sauran gas da diesel da su makamantansu. Wannan fata muna ma kamfanin nan, fatan Allah ya taimaki kamfanin ya samar da shi. Sai dai duk da haka idan aka ce za a bar wato kasuwa ta yi halinta, aka ce kuma kamfanin Dangote ne shi ne zai zama mega producer, ya zama monopolistic abu, ya zama ba competition, eh, kamfanin gwamnati ta sake masa ya yi.
Wato kaman abu ɗaya ne ke da iko da sarrafa
To yadda kika ga aka samu damuwa irin farashin siga, farashin fulawa, farashin makaroni da da siminti duka, in kin kalla duk abun ya fi ƙarfin wato ɗan Najeriya.
siminti.
Farashi yana wucewa ne over sakamakon cewa babu ainihin intense competition. To babban banki ta da rawan da za ta taka, wannan rawan shine ta daidaita, wato ta tabbatar da cewa dalar nan da take gani da corporate affairs, duk manyan kamfanoni irin su Dangote da su maka wanda mutane 20 da suka fi ba da aiki a ƙasar nan da kuma manyan kamfanoni da suke manufacturing sector, ba kasuwanci suke ba, suna siyan ɗanyen abu su sarrafa shi sannan ya sake wato ba da wani kayan da aka sarrafa. To idan aka tashi su zauna su duba wato a nawa ma aka sarrafa kayan, sannan a nawa aka yi farashin kasuwa. Zan miki misali ne ban da alƙaluma a kai, ko shekara ɗaya ne da ya wuce ko shekara 2, akwai lokacin da kamfanin Dangote da na BUA Suka fidda wani riba, wato biliyon da suka faɗa na riba, in gwamnati ta so ta shiga ciki a kan siminti, da lokacin ya kamata gwamnati sai ta kira kafin siminti ya haura, ta tambaye su duka manajoji, ku kawo cost of production ɗinku saboda harajin kaza muke. In suka duba riba before tax, sai su auna nawa ma suka zuba a kamfanin suka yi wannan riba. Inda duk ka zuba a miliyan 1000, 1 billion, ka sai machinery da depreciation ɗin zai kai shekara 15 zuwa 20 a cikin ƙasa. Sai ya zama a shekaran farko kawai kai riba kusan 30% na fito a riba, wanda a shekara uku huɗu duk zaka fidda ribanka kuma ka ci gaba da barin. To ya nuna farashin ya samu wani abu da ya zama scarcity ne ya haurar da ƙarancin kayan. Riban da suka buga tsakanin kamfanin Dangote da kamfanin BUA, in kika kalle shi, wajen biliyan 300 da wani abu ne da ya kai shekara 2, wanda mu ba wai a accounting section muke kallo ba, masu asara, amma economic impact ɗin shi na cewa shin farashin kasuwan nan da yana under full demand and supply, akwai competition, akwai kamfani kamar biyar, farashin nan zai kai wannan? Shine point ɗinmu. Ma'ana kayan ya yi tsada.
Kuma ya yi karanci.
Karancinsa ne ai. Suna kamfanoni ne da sun kai na siminti, Ashaka Cement, Benue Cement, suwaye, duk sun haɗu an sun zama kamfani ɗaya. Wa'incan production ɗinsu baya wuce cikin gari. Saboda harkokin kasuwanci da harkan banki, an samu wannan kamfani ya shigar, interest ya haura, duka kamfanoni sai suka karye, su takwas ko biyar. Ma'ana abu ne zan ce gwamnan babban banki ya zauna ya duba sectoral investment na wayannan kasuwanni, a kira Stock Exchange Commission su zauna a duba masu sayan hannun jarin su waye ne, president na Chambers and Commerce and ina suka jiba jarin. Domin idan ba haka ba, to a ɗan shekara ɗaya biyu za su ninninka ribansu. 'Yan ƙasa su dinga siyan kayan da mugun tsada, su gama noman su babu riba. Kin gane me nake nufi?
Na gane.
Ma'ana in ba aka saya ba, already an ba su lasisi su kaɗai ne, babu competition. Ina ga miki har a siminti ya yi tsada a lokacin saboda ribar, in kika buga ribar 314 billion, suna duka investment ɗinsu a nawa yake? Ko a trillion 5 suka zuba, balle $10 billion ne tun lokacin da aka yi Ubajan sauransu. Kika duba shekarun da yana report on, kuma yan kasuwa ƙananan masu kuɗi aka zama they cannot invest there, sai wanda suke da arzikin billions su suke yi. To wannan rashin over coordination din wannan ya kori duk wani flexibility na kasuwan. Ya zama in suka ce siminti ya kai kaza, dole ya sayar. Shi yasa kika lura da lokacin da shi BUA ya ce ya rage kuɗin siminti, hannun ka ce miki is realistic, saboda da ya faɗi abin ya faɗa. To ko a gurin ya sayar maka da kayan dakon da logistic ɗin da yadda aka tsara abin, an yi shi yadda zai kawo damuwa. Shi competition ɗinsa ba yana yi ne da farashin da zai taimaki consumer ba, yana yi ne saboda ga wani kamfani da ya gane cewa kamfanin nan ya yi ƙarfin da yana bar mishi 10% share ne na kasuwa, yana so ya extending. To yadda zai ya nuna shine yayi To kuma abin da muke gani shine wancan kamfanin bai isa takara da wannan ba na Dangote.
gina kasuwancin shi zai ba.
Dalili, ai idan yana da wannan shiyan, Dangote ba zai je kamfanin su cin bashi ba.
Shi kuma zai je.
Zai iya cin bashin misali saboda ya fi karfinsa. Misali ne, muna sayar da biredi, ni kina da kamfanin biredi, kina da kamfanin biredi, sai na zo kasuwarki sai nake nuna biredi na ya fi naki tsafta ko kuma biredi na ya fi naki arha. Wannan ina ƙoƙari ne fa na ka miki, na rage miki kwastoma. To ko zan yi asara, idan na gane ina da riba da zan yi a wata kasuwa ta wata unguwa na da 500,000, gara ne asaran 300,000 wajen ma 'yan kwastomomin ki arha saboda in baki wahala har ki daina, ki rage production. Abin da suke so su yi kenan. To abin da ya faru, da yana zuwa zai kuɗi zai riƙe masa, sai ya je banki, sai banki kaman wani banki kaman GTB ta ba da kuɗi. Wayancan kamfan za su iya ce ma manaja ka bashi bashi, ka sa masa interest kaza, sai su masu sake kayan da yawa, sai ya zama kayan na kwantai. Ma'ana ya zama su ya su ne suke faɗa su biyu nan, talaka na ganin an yi don shi ne. Kin gane dabaran? To garin zan rage ma wayancan ce ni ina da kirki, ni kirki na ban yi wai don cost to consumer samara ba.
A dan dai kawai ka kashe ma wancan.
Dan ɗan ƙaramin lokaci arhan da kike da shi in baki wala, kiga kina asara, baki sayarwa da kayanki, sai ki koma Production kaɗan. In kina producing kaya kaɗan, dole ya tsada. Marginal cost of production ya ragu, so kayan zai arha. Ni kuma nan riba ne da nake a can. Daga lokacin da buƙata na biya, kika rage production, sai na dawo da farashi na na ninka shi. Saboda haka da taki, da wutar lantarki, da man fetur, da tsaro, da ma'adani steel, wannan gwamnati ba ta nemi kamfani ɗaya ko biyu ko uku ta ba su lasisi a Najeriya mai population, mai mutanen da suka wuce miliyan 240.
Da man Miliyan 200 da wani abu.
Inda gwamnati ta zama gwamnati, ta ce wai za ta bar ma ɗan kasuwa kawai su don su yi riba, ta ba su haraji, value added tax ko wani abu mai kama da haka. A'a, dole a majalisar gwamnati wanda za ta ba da wato tallafi ma kayan.
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Domin warware zare da abawa, haɗa da samun ingantaccen sharhi daga masana game da batutuwan da suka shafi al'ummar Najeriya kai tsaye ta ɓangarori mabambanta da suka haɗa da mulki,
Wani tsari ya tanadar da mutum zai zama shugaban ƙasa?
Jagorancin shugabanni,
In ba son zuciya ba, ka yi doka na cewa kai a matsayinka na gwamna, bayan ka tattara duk abubuwan da ya kamata a ce ka tattara.
Siyasa,
Kuɗin ai a zaɓen shugaban ƙasa shi zai fi ma tasiri, su suke da manya-manyan kuɗaɗe a hannunsu.
Ɓangaren ilimi,
Kowa ma abin ya shafa, ba mutum ɗaya ba.
Kiwon lafiya,
Cutan fuka.
Tattalin arziki,
Takardan kuɗi 1,000 ka yi kwana 2, kwana 3.
Harkar tsaro.
Wani lokaci za a faka motoci, za ka ga har biyu suna nan gefe da gefe hakan nan.
Da ma sauran batutuwa da ke faruwa na yau da kullum. Kasance da tashar Unity TV da ke kan Badarsat a cikin shirin Mahangar Unity a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Unity TV, murya cikin nazari. Tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi a sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Kuma shirin namu yau yana tattauna batun wato matatar man Dangote da jawabin da shi shugaban kamfani ya yi a taron masu kamfanoni na Afirka a ƙasar Rwanda, inda ya ce ƙasar Najeriya nan da watan Yuni, wato daga mako 4 zuwa 5, za ta daina siyan man fetur ko da ɗigo guda. Har ila yau shugaban kamfanin ya bayyana batutuwan da suka hada da na samar da man fetur baya ga gida Najeriya har da ƙasashen yammacin Afirka, da batun samar da wato man jirgi ma nahiyar Afirka baki ɗaya, har ma da samun rarar da za a iya sarma ƙasashe irin su Brazil. Har ga batun taki na zamani ma kamfanin duk ya yi alwashin cewa in Allah ya da nan ba da jimawa ba dukkanin ƙasashen Afirka kamfanin Dangote, wato refinery, matatan man Dangote, za ta wadatar da waɗannan nahiya tamu da takin zamani. Shirin namu ya tattauna wannan batu kafin mu je hutun rabin lokaci tare da Malam Ismail Bello Usman. Malam Ismail, barkanmu da cikin shirin. Kafin mu koma batun Serap, ka yi batun wato idan ya zama na cewa kaya ya yanke, ya yi karanci, dole zai yi tsada. A makonnin da suka gabata an samu wato wahalar man fetur a Najeriya, inda man ga karanci ga tsadarsa. Yana wahala kuma ya yi tsada, inda an sai mai sama da lita ɗaya an siya ta sama da ₦1,000 a sassa daban-daban na ƙasar nan. Akwai yankunan da zaka ji ma sun ce sun sai lita ta kai ₦2,000 sakamakon babu. Ya kake ganin idan shi wannan kamfani ya fara tace man, ko da bai kai adadin da ya alwashi ba, Man ya wadata a ƙasa, shin akwai yiwuwar man ya karye?
Eh, a wato ai dama idan a matsalar shine kamfanin guda ɗaya ne kuma ba na gwamnati ba ne, kuma zai dinga lura da irin indices na farashi a duniya da sauransu, ai suna da management. In gwamnati ta saki ta damu akan za ta mata haraji, damar gwamnati shine kawai a samu kuɗi.
Ba 'yan ƙasa ba, ba 'yan ƙasa ba, harajin da gwamnati za ta samu.
Ba 'yan ƙasa, to duka harajin zai zama wato mai sayan man shi zai sha wahala. Ma'ana farashin ba zai sauka ba. Ma'ana yadda in suka ɗauko shi daga can, in su ɗauko shi fa suka kawo shi kamar jihar Plateau, za ki samu farashin daga Lagos zuwa Jos akwai bambanci, daga Jos zuwa Bauchi farashin zai bambanta, daga Bauchi zuwa Yobe, jihar Yobe har Maiduguri. Ma'ana cost of production ɗan kasuwa ke ƙirga ba ruwan shi saboda babu wani taimako, kuma dole ne dakon ma kuɗi ne.
Kana nisa yana ƙarawa.
To amma in aka samar da man aka ce miki cewa ya ƙaru, gwamnati ta ba su dama akan cewa su dinga lura da shi, ganin cewa suna kirarin cewa za a siyo man ne daga ƙasan waje a ɗanyen man. To yana nuna miki cewa kin san akwai ɗan sauran babban aiki. Tunda Najeriya ma bata iya ba su mai da za su ce musu.
To ina batun mu namu ɗanyen man na cikin gida?
Eh to.
Duk da dama kamar wato ba to nan da wato ƙasar Najeriya ba ta iya samar da adadin man da OPEC ta ba su na wato lita ganga miliyan 2 ko da ɗigo shida ba ta iya samarwa.
Eh, eh.
Wanda take iya samarwa yaya ake da shi? Shin NNPC ne take sarrafa shi ko kuma siyarwa ake ma wasu sassan duniya?
Wannan ai ministan fetur da shi shugaban ƙasa, wannan ai issues ɗinsu ne.
To ya za a yi shi Dangote a ce sai dai ya je ya siyo a ƙasar Amurka?
Ai kaman security ƙasa ne. Eh, to a security ƙasa ne. Ana don sai ɗan ƙasa dai ya zama mai himma ya fahimci abubuwan gaskiya. Shi yasa muke tattauna irin wannan issues ɗin. A ana gangan mai da aka yi budget da shi, gangan mai miliyan 1.700 da wani abu. To ko in aka ce gwamnati za ta sayar da shi ma ƙasashen waje, dama a ƙa'idan yarjejeniyar ƙasa da ƙasa babu yadda za a yi Najeriya muna trading partners da su India da su US da sauransu a ce ba ma sayar musu da da kayayyaki saboda yana kawo alaƙa.
Da ɗanye da kayanmu na cikin gida. Alaƙa mai kyau.
Ko babu dama a zuwa dogara ga kamfani ɗaya a ce mu za mu tace kayan mu gaba ɗaya. Kamar ke ce ki dinga ciniki da ɗanki. Kin ga bai yi ba. Ciniki ya halatta amma ya kamata a ce a kasuwa ainihin ta gaske za ki je, wannan ne zai gaskata miki da abin da kika sayar a gida da abin da aka sayar a kasuwa.
Kasuwar ba ta yi ba.
To kuma akwai ƙila alƙawura da aka yi a wanda aka yi na wasu ɗanyen mai da makamantansu, wanda gwamnatin ƙasa ita ta san dalilanta saboda dokokin ƙasa ne suka kafa wato refinery Dangote. Ko da ke wancan bayani dai da ya bayani ƙarancin abin da zai abin nan da kuma farashin ma ya nuna man nan na Najeriya ya fi tsada. Wato zai siyo shi can ya wanda ya fi araha. To wani za kuma America tana sayan mai a mu kuma tana zuwa kasuwan duniya ta saya. Wannan yana nuna cost of production na extracting man ya yi tsada kenan. Tunda
Tunda har ƙasar Amurka za ta siyo a wasu gurare kuma har shi Dangote ya je ya siya a ƙasar Amurka wanda ita sai dai ta siya a sassan duniya.
ya je ya saro, ya saro. Kin ga daga nan sai dai ta saya kuma ita tana balancing economy ta ne. Mu lokacin da muka cire tallafin man mu, America ita tana tallafa ma 'yan ƙasanta ta yaya? Idan ta ga an doshi yaƙi ɓoye man take yi. In aka ce Ukraine za su yi faɗa a Isra'ila, za ta siya ne ta ki sayar da shi. Ma'ana kada dai ya yanke. Ya zama stability supply ɗin bai yanke ba. Kin ga ta tallafa ma 'yan ƙasa. Wanda mu a nan ba haka muke ba. Muna neman kuɗi ne. Maimakon gwamnati ta ce a'a ba za a yarda mai yayi ƙaranci ba, domin daga ya ƙaranci litan 750 sai ya koma 1,000. 250 ɗin nan da yake ƙaruwa yana karya mai direba, yana karya ɗan ƙasa.
Ɗan kasuwa.
Dukka kowa ya karya shi saboda farashin kasuwa ne zai lalace. Saboda haka magana na gaskiya, idan man ya zo za a samu sauƙi idan gwamnati ta ɗauki matakin sauƙin. Amma idan gwamnati ta bar wai kamfanin ne kawai ya yi gaba gaɗi abin da yake so, ta yadda kika ga harkar siminti ya dawo.
Zai yi abin da yake so. Yadda harkar siga ta dawo.
Ta dawo ai gara siga. Siminti kai, siminti sai da ya kai 10,000 kuma ƙasar Najeriya ne aka niƙa.
A ka ce gwara siga, siminti sai wanda zai yi gini ne ya shafe shi.
Ai baki sani ba. Shi siga in kin auna arahan da siga ya yi, ba don Allah ya kiyaye ba.
Siga kuwa kowa.
Ki duba siminti fa ƙasa ne aka sai da buhun 10,000. Ƙasa ce ba. Ki auna siga nomanta ake yi da abinci ne na mutane. Kin gane? To idan da muhimmancin siminti kowa na siyan siminti kamar siga.
Da ya kai.
A to ni siga na sani tun da shi na fi mu'amala da shi.
Ta yanzu akwai da dama sun daina shan siga.
Eh to, amma shi na fi mu'amala, ba na mu'amala da batun siminti. Mu kuma batun ita wannan ƙungiya ta SERAP. Ƙungiyar ta fito ta yi ƙarar wato gwamnoni da ministan babban birnin tarayya na neman ba'asin yadda suka kashe wasu kuɗaɗe. Na'am, me za ka ce ga batun wannan ƙara da ita wannan SERAP, tunda duk da dai ba wannan ba ne karo na farko?
Eh, wannan ƙungiya a ƙaran da ta kai yana da alaƙa da wani bashi da gwamnatin tarayya ta ci a lokacin COVID.
Na'am, Lokacin da aka samu annobar cutar corona.
A 2020. Cutar corona, Najeriya ta ɗauko dalan bashi daga IMF, wato a wane ne?
Ƙungiyar ba da bashi, International Monetary Fund.
Eh, Fund ba World Bank ba, IMF, wajen biliyan 3 da miliyan 400 na dala. Wancan a lokacin kuwa kin san dala a lokacin naira mu tana ɗan daraja.
Tunda a lokacin
Yawa. To kuma a tsarin da aka ɗauka shine za a biya wannan bashishshuka wato a cikin shekara 4. Wanda bana a 2023, 24, 25, 26 shine shekarun da ya kamata A biya bashin.
a biya bashi.
Wanda za a fara da biyan kusan naira miliyan 490 da wani abu karin farko. Sannan a shekara na biyu za a ba da wajen dala biliyan 1 da miliyan 700 da wani abu. A shekara na uku sai a gama biyan bashin. Sannan shekaru da za su biyo na baya za mu dinga biyan kuɗin ruwa kawai. Idan muka iya biyan wancan uwar kuɗi a shekara 3, tunda an ba mu kuɗi muyi amfani da shi na shekara 4, shekara na gaba sai a biya dalar Amurka miliyan 300 da wani abu na dala.
Na ruwa.
Na ruwa, sannan wani shekara in ta sake dawowa mu cikita musu da wani dala miliyan 300 a miliyan 33 da wani abu, wanda wajen dala miliyan 66 ne ma ruwan kuɗin. To in kin kalli yawan kuɗin, dole wannan ƙungiya cibiya da take lura da harkokin tattalin arziki da ci gaban al'umma ta tambaya ina da yaushe a lokacin COVID banda gudunmawa da aka ta bayarwa na ƙasashen duniya da Turai da sauran ƙasashe ƙawayen Najeriya. Ina suka ce ba su ga inda project ɗin yake ba. Su a nuna musu aikin da aka yi na dala biliyan 300 a biliyan 3 da miliyan Da miliyan 400, $3.4 billion.
Da miliyan 200.
Suna so su ga wannan aikin. Tun da yanzu accountant general na yanzu ya yi bayani a auditing gashi za a biya wancan bashi. Bashi wancan kuɗi, suka ce to ina kuɗin aka kashe su? Da za a ɗauki kuɗin Najeriya zunzurutun kuɗi dala Amurka miliyan 400 da wani abu, wanda ko a dubu dubu ne aka mai da wannan kuɗin a biliyon ba za su kirgu ba. Su ne suka ce su suna buƙatan a musu sharhi, a je kotu a yi bayani.
A je a nemo su kenan.
A nemo wanda suka kashe kuɗin. A dawo da su a duba a ina aka kashe kuɗin, wa ya karɓi kuɗin, me aka yi da kuɗin. Sannan a hukunta wanda abin ya kama. Amma suna ganin babu dalilin da zai sa shugaban ƙasa ya zo a ɗauki waɗannan kuɗaɗe a biya bayan tun COVID ne kuma ba a ga kuɗin ba. Saboda haka ƙiman kuɗin nan ya yi yawan da zai kawo damuwa. Saboda ya fi kuɗin da gwamnatin tarayya take so yanzu ta karɓo daga World Bank. Wanda
Tunda wannan biliyan 3, dala biliyan 3 da naira miliyan 1 da miliyan 400. Idan aka canja ta zuwa naira.
Ai ba wai canja shi ba ma, yanzu Najeriya za ta je ta karɓo bashi a World Bank 2.2 billion da za a karɓo. Bashin da aka karɓa ya fi kuɗin ma ga servicing other debts, bashishshuka da ake bin ƙasa. Mai yiwuwa ma kuɗin man nan duk yana tafiya servicing ɗinsu ne. To idan haka ne harajin ƙasa ba ƙaruwa zai yi ba. Dalilin da sa na ce ba zai ƙaru ba, ni ɗazu da nake muka hasashen ƙaruwan sai da mai zuwa biliyan 1. Ni ban yadda ma ana ƙara siyan shi ba ne, ana rage siyan shi ne. Saboda yawanci ma'aikata da wanda kake ga suke zuwa da motoci za ka ga duk sun a cikin mutum biyar da ƙyar ka ga yanzu mutum uku na zuwa da mota, ɗaya ne ko biyu.
Sun zo sun ajiye.
In ya zo ma zai dinga tsallake ranar zuwan aiki.
Kuma ma mutum ko da yana amfani da mota a gida na iyaka, watakila zirga-zirgar gari ne, tafiya nesa sai a je a shiga motocin tasu.
Ai ko a gulodin tashoshi za ki kan an ragu. Saboda haka an rage siyan mai ne. Saboda haka idan harajin yana bin value added tax ne na yawan cinikayya, to da mai siyan abu 10 ya koma siyan uku. Farashi dai na nuna miki cewa kaya wato and demand ɗinsu na raguwa. Saboda haka SERAP da ta kai ƙaran nan ƙaranta daidai ne. A yi bayani.
To amma shin kana jin za a iya zuwa a nemo su duka wa'inda aka ci ko kuma aka yi amfani da wannan kuɗin a lokacin, a zo a ƙaddamar da su har bincike bincike, tunda ita wannan ƙungiya ta sha tuhumar abubuwa da yawa game da wato yadda ake gudanar da kuɗaɗe na gwamnati, amma 'yan Najeriya fa suna ganin ba sa ganin wani hukunci da ake ma wasu daga cikin wanda ake zargin?
To SERAP tun da ya zama kamar pressure group, ba wani cibiya ba ne wanda gwamnati za ta ce tana kamar a ce EFCC, ICPC.
Na gwamnati.
Ita kokawanta ai kamar wato yunƙuri ne na nuna cewa fa ankare ake, an san cewa ga abin da yake cikin ƙasa. Idan kuma tana yi yana da amfani, saboda yanzu ai mun ji bayanin ya za a yi ai lissafi in ma me aka siya ai za a gane $3.4 billion
To amma me yasa ita wannan ƙungiya ta SERAP ta tsaya akan gwamnoni da ministan babban birnin tarayya, bata ambaci a ƙararta, bata ambaci shugaban ƙasa?
daga IMF ya ɓata. Akwai ƙaran da shi gwamnatin ta kai na gwamnatin tarayya, saboda tana so ne a ji bayanai wanda ya kamata a tantance gaskiyar lamari, kuɗin nan da suka zo a ina suka shiga. Kuma yanzu haka za mu ci gaba da biyan bashin da ba mana aiki ba, to su wa suka ci kuɗin? Budget ɗin Najeriya muna ɗebo bashi ko muna biyan bashi. Bashin nan wato bashi ne na tun 2020. Sai mu zo mu yanka kuɗin ƙasa yanzu ana cikin wahala, rashin abinci, rashin security, rashin abin da sai mu ɗiba mu bayar. Su maganar su gaskiya ne. Saboda haka ko ba a yi komai ba dai gwamnatin tarayya da shi shugaban ƙasa ya sani ƙarar nan an tabbatar da ita, kuma in sha Allahu babban banki da kwamitin accountant general da kwamitocin da za su yi dole ne a sake duba waɗannan alƙalumman. Shin haka ne? To ina suka tafi? Kin ga tsohon gwamnan babban banki, tsohon ministan kuɗi, tsohon duka waɗannan sai sun zo su yi bayani. Sannan gwamnoni ma dole a sa su a ciki. Su nuna inda project ɗin yake. An ce an yi federal government ta yi ma jihohi ne ko kuma an yi amfani da shi a wasu taimako ne na palliatives. Kun tuna dai da an taɓa yin 'yan sassakan palliatives, to sai a duba an kashe, dole ne a sa gwamnoni. A nuna inda aikin nan na 3.4 billion ya tafi.
Na'am. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi a sashin nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Shirin namu kuma yau ya duba batun matatan man Dangote. Har ila yau shirin yana duba batun wato ƙarar da ƙungiyar SERAP ta kai na wato gwamnoni da ministan babban birnin tarayya, tsohon ministan babban birnin tarayya, game da yadda aka gudanar da wasu kuɗaɗe a ƙasar nan. Na'am, ka yi batun cewa gashi za a ciyo wani bashi na naira biliyan 2.2. Sannan kuma ga wannan bashin ba mu gama biya ba. Ballantana a zo a biya wato harajin da yake kan shi bashin. Ya kake ganin ciyo bashin nan in aka danganta shi da tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya? Ga bashi a kanmu, ga wani bashin za a je a ƙara ɗebowa.
Ai dama in kin ji mutum ya ci bashi, kafin ya biya bashi ya koma ɗaukan wani bashi gun wani ya sake biyan wani bashin. Kin san ai baya production, aikinsa baya ci gaba. Muna buɗe ne. Kamar in ci bashin ki ne 50,000, ƙarshen wata maimakon na samu 50,000 na biya, sai na je kuma na samu wani abokina na karɓi nashi 70,000, sai na zo na biya ki 50. A bashi nake, so bashi na ƙaruwa. Kuma abin da ke kawo bashin nan saboda tattalin arzikinmu ya samu tangarɗa. Amma dole ne a ciyo bashin saboda ni a ganina, ina da kyakkyawan fahimta ganin cewa gwamnati tana da burin a samu ci gaba. Ban yi tsammanin cewa akwai shugaban ƙasa ko gwamna da zai yi ma fatan jiharsa ko ƙasarsa matsala ba. Kawai dai a ce ana ɓoye-ɓoye, babu kuɗi, a kwatanta akwai kuɗi.
Ba za a fito a bayyana ma 'yan ƙasa halin da ake ciki ba.
Yauwa, ina da wannan ina tabbatar ma 'yan ƙasa cewa ban yadda akwai wanda zai yi shugabanci ko mutumin da zai hau mota ya ce wai don shi ɗan ganganci ne zai ce baya son birkin mota. A'a, kuma ya ƙara gudu ya rufe ido ba zai yi ba. Daga ya hau ya gane steering ne yana son fashi mai tsira da ransa. To ƙasan nan shugaban ƙasa na son a yi tazarce, gwamna na son a yi tazarce, mataimakin gwamna na son a yi tazarce, kuma ba a son mulkin soja. To babu process inda babu mataki da yafi sauƙi shine a daɗaɗa ma ɗan ƙasa. Kuma an yarda cewa za a yi zaɓe. Talaka da yake ji ya san shi da kanshi mai hankali ne, shi zai ce Abu mai an yi mishi abu mai kyau ko ba a masa ba. Saboda haka wato ƙasar nan tun lokacin da aka samu dalar nan take tangarɗa, ni na gaya miki ni ina mamakin akwai foreign exchange ɗinmu, in muna da wani reserves. Bashushukan da aka ci, babu shakka an ci munanan bashushuka sun yi yawa. To ba wai cin bashin ne matsala ba. Project ɗin da ake yin su ba su cika amfanin da za su dawo da ribar ba.
Wato ayyukan da ake ƙaddamarwa ba wanda za su kawo.
An ɗauko ana gyara airport, ana gyara jirgin ƙasa, ana gyara project ne wanda in kin ji kuɗin project ɗaya a ciki zai iya ba ma yara talaka miliyan 1 karatu kyauta. An ɗauki ƙarfe guda ɗaya an siya an ce shi ne zai amfani. An ɗauki kuɗin da za a ba ma yaro ilimi an mai da shi can. An ɗauki kuɗin da ya kamata a ba shi lafiya an ɗauki can. An ɗauki kuɗin da ya kamata a rage yunwa, a rage wato wahalar rayuwa. An ɗauke shi an kashe shi a wasu project na gyara tituna tsakiyar birnin Abuja ko birnin Lagos wanda akwai titunan ƙara gyara su ko aka yi. Ba ce kar a gyara ba, amma za a duba ainihin gasken abu.
Me za a yi?
In aka kashe miliyan 1 a nan da miliyan 1 a can ne zai fi amfani? To kin ga an shiga matsala. Saboda haka abin da gwamnati ta fi so shi za ta yi. Budget ɗin gaba ɗayan kika kalle shi, an basing ɗin shi akan haraji ne zai kawo kuɗi.
Kasafin kuɗin. Haraji ne zai kawo kuɗin da za a aiwatar da ayyuka.
Za a yi. Kin ga ya nuna komai zai tsada a kasuwa. Saboda gwamnati farashin kaya zai karu, value added tax an ƙara shi ta wancan gwamnati. Sannan ga company tax, ga income tax, harajin sun yi yawa. To dai yayi yawa ya zama cewa duk wanda ya aiki rabin kuɗin zai koma ma gwamnati. To in baya riba kuwa zai rage ma'aikata ne in kamfani ne. Riba ne ran kamfani. Yana riba zai ƙara branches. In bai da riba zai dawo ƙasa ya kori ma'aikata.
In ya kori ma'aikata kuma an ƙara komawa baya.
Eh, to haka ɓangaren NEPA suna production capacity bai kai ba. Megawatt ɗin da aka sani shekara 5, 10 shine har yanzu ake yi. Ya za a yi wutan NEPA ba zai tsada ba? Kin gane maimakon wuta ya ƙaru, ke ce kike koyarwa makaranta. Ɗalibai 10 kike koyarwa. Ana miki promotion. Daga master 2 kin kai master 1 har kin kai vice ana ƙara miki matsayi. Da ke ana biyan ki albashi 10,000 sai zama ana biyan ki misali 30,000 ya zama 40,000. Amma ɗaliban ki 10 kike koyarwa. Ya za a yi idan da school fees ake samo kuɗin ki ba za a kuɗin ɗalibi ba zai ƙaru ba?
Dole zai ƙaru don a samu nima a sallame ni.
A cika miki kuɗin ki. To haka ne. Maimakon a ƙara ɗalibai farashin ma zai zama stable, ana miki promotion kuma zai zama ɗaya. A'a. To haka ne. Abin da muka produce
Wato wani ɗaliban aka ƙara kaga ba sai an ƙara kuɗi ba.
a in aka mai in matsayinki na ƙaruwa ne saboda ƙoƙarinki.
Ni zan wadata kuma za a sami.
Da kina iya managing ɗan nursery ne sai zaman da za ki iya teaching ɗin wato ɗan secondary su 50. Da ƴan nursery fitansu ko da wahalan pampers da sauransu yara biyar goma sun ishe ki. Nan za ki iya duba masu hankali mutum 50 ki koyar da su ki musu assignment. Kin gane ko? To nan da mutum 50 ne, nan mutum biyar. Kin ga productivity ɗinki, aikin da kike ya ninku sau 10.
Ya ƙaru.
Don an ninka miki albashi za a iya samun kuɗi ma over.
Ko da an ninka min sau biyar ne shi kamfani ya samu riba.
Kamfani to wutan da ake neman generation ɗin shi da transmission ɗin shi bai ƙaru ba. Yana nan a inda yake amma a paper a rubuta ya ƙaru. Ki duba fa daidai da mita mita na NEPA. Wai bashi za a ce a kawo kuɗi, a nemo kuɗi. Wanda
Bashi za a ci a kawo su domin ya zamana cewa kowa ya dawo amfani da mitan kenan.
haba. Eh, ki kuma gane NEPA na san tana bin consumers ɗinta bashi amma saboda ba ta yi lissafi daidai ba. Corruption ɗin da ke ciki ya yi muni. Wutan bai kawo ga talaka ba balle a same shi yadda ya kamata.
To batun ita wannan Serap kuɗin nan da ka ce kuɗi ne da aka ciyo bashi tun a lokacin corona. Al'umma da dama musamman talakawa su gani suke ma ba su san ma me aka yi ba lokacin corona. Don ko da tallafin da ka ce an kakkawo Najeriya, talaka ya ce shi bai gani ba.
Gaskiya lokacin corona, Allah kar ya sake maimaita mana wannan lokaci.
Amin.
Lokacin kam gaskiya an faɗi palliatives an rarraba inda ya kamata ko kuma in ce an ce an ba wasu su raba inda ya kamata wanda daga baya har aka zo aka dinga samun matsaloli.
Matsala wasu suna zuwa suna afka ma wato rumbunan gwamnati.
Gaskiya lokacin gaskiya wannan kuɗi to za mu dai mamaki. Saboda in aka ci wannan kuɗi har aka ci wannan biliyoyi a wannan ɗan lokacin dole ne fa Ni ma karan kaina zan ce miki na yi mamaki.
Kai ma wato kana tuhuma kenan, kana da tambaya a kai.
A na rantsuwa, a na rantsuwa, akwai lokacin da ni da wani ɗan jarida aka kira mu wai ana raba palliatives. Mun je gurin muka ga 50 kg da kika sani na shinkafa.
Na shinkafa, na'am.
Muka je wani daga garin nan sai da aka je Ukur. Abin da ya bani mamaki, an fito da buhu ɗaya na ga 50 kg da idona. Amma mutanen da aka rubuta a kan wato 50 kg a ciki dai mun yi lissafi a lokacin akwai magi, akwai katon ɗin magi da gishiri. Mun ga kowane mutum ɗaya zai iya samun ƙwayan magi takwas da gishiri na Dangoten nan pieces biyu, kuma zai iya samun shinkafa mudu ɗaya. Sannan na manta abin spaghetti da sauransu. Wannan lissafin da wani ɗan jarida muka je. Tabbas ni an je da ni na kalla wato mutanen da suka taru daga cikin garin nan fa muka je Bukur.
Domin a raba ma mutanen da mutane.
Eh, wai NEMA ne ko waye ne ta kawo? Wallahi abin da aka ɗauko kenan buhu ɗaya na shinkafa da wa'innan abubuwa da magi ɗan wannan katon ɗin. Da aka yi lissafin mutanen da ke kai ƙwaya shida shida za su samu, ba wanda ya samu ƙwaya 10. To kin ga eh wannan ba za mu rantse mu ce ba mu gani ba. Mu mun ga wannan taimakon.
Amma wannan za ka iya kiran shi an tallafa?
Ba tallafa ba. Ai wannan ma ana gaya miki.
Wanda ya kuɗin mota a lokacin ya tafi har Bukuru domin karɓowa mai iyali, wataƙila iyalin ma sun kai nawa. An ɗauki magi takwas an ba shi mudun shinkafa.
Ai wanda ma ya ɗauki buhun akan ya ɗauki buhunhuna ne. Shi karan kansa ma ne ƙarfin halin da ma da ya iya ɗaukan buhu. Ya wakilci jama'a ya ce ga aikan. Saboda haka muna nan a gurin ɗan jarida na gurin abin da aka fito da buhun na wannan list ya bani kunya, bani mamaki. Saboda haka gaskiya palliative nan ba a kashe ma 'yan ƙasa kuɗin nan a lokacin COVID kuɗin da ya kai wannan ba.
Na'am, to baya ga wannan, shin kana ganin ita wannan batu na Serap ko zai iya karkatar da hankalin musamman hukumar EFCC da ICPC su waiwaya su fara bincike akan wannan batu? Ko su kansu majalisa?
Eh to, kina ji?
Na'am.
Wato yanzu in kin kalla saboda matsalolin da Najeriya ta shiga na kuɗi, za ki ga hukumomin nan sun koma kalema. Abin da ma wato ana ga alaman shi ma sai a hau bincike. Kwanakin kin kalli har kamfanin Dangote an je binciken daloli da sauransu.
Wato nema kawai ake ma a samu sanadi.
Nema ake yi abin da ya kamata gaskiya da gaskiya da abun nan. To wannan shine maganan da ya kamata su bincika. Bai kamata ma sai an kai ƙara ba. Ya kamata ne su je su a in za ta yi aiki ba sai ne ya kamata ba.
Kafin ita ƙungiyar Serap ta fara tunani.
Ai wannan ba kale ba ne. Kun je kuna tsammani ne kuna kalin aiki ga aiki. Kwanaki wannan na tsohon gwamnan abin nan jihar Kogin nan. Ki duba abin mamaki.
Yahaya Bello, na'am.
Yahaya Bello. A ce miki EFCC na neman gwamna, tsohon gwamna.
Sabon gwamna a ce da an ɗauke shi an gudu da shi.
Ki duba. Ai shi ne yake so mu yi amfani da hankalinmu mu 'yan Najeriya. Duk ba mu kowa fa na da hankali, kai ko dabba ne kike mata kirki ta sani.
Na'am.
A ce miki tsohon gwamna wanda ya fi ƙarfin ɓata, wai a ce wai an kasa gane shi. War ana zuwa kotu ana neman kariya tsakanin wanda ake zargi da cin hanci da wannan. To kin ga an samu administrative clashes. Ya zama cewa immunity da gwamna ke da shi lokacin da ke kujera an bashi ne don yadda ya ga dama. Ya ci kuɗin mutane ya musu wulaƙanci.
Idan kuma nashi ne ma kai ko ya sauka shi ma ya ƙara taya shi, ya ba shi dukkanin kariyar da zai.
Ya ƙara a to ya aikin gwamnati ya fara zama wasan kwaikwayo. To haka ne wannan bai kamata ta ƙungiya ce ta wai wata ƙungiya ce kamar Pressure Group ta zo gaba gwamnati ga kuɗin ba. Ai da gaske na suke faɗa ba wai ƙarya ba ne.
Ya kamata a ce gwamnati ta ma riga yin nazarin nan.
Ai babban banki ya kamata ta fara kawo matsala. To a ta ka binciko matsalan ta kama wanda suka a kama su ne ba wai a bincike su a kai su ko ta ɓata lokaci ba. A riƙe su sannan a toshe account ɗinsu a dawo da kuɗin.
To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity, Malam Ismail Bello Usman. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da su sada da ku. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.